Turƙashi, G-Fresh ya bankaɗo sirrukan Sadiya Haruna. Sarkin Mota ya je maula wajen Seyi Vibez. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material. To a halin yanzu ya fito inda ya bankaɗo wasu manya-manyan sirruka a kan Sayyada Sadiya Haruna. Inda a gaskiyar magana fa babu wasu sirrika da ya bankaɗo. Kawai dai yana ta soki burutsunsa ne inda yake tura shi ga Sayyada Sadiya Haruna. Inda yake ta cewa fa shi gaskiya fa duk wani wanda yake so ya masa asiri, to fa wannan asiri ba zai kama sa ba, domin kuwa yana da addu'ar iyaye a tattare da shi. Sannan za ku ga yadda haɗuwar Sarkin Mota tare da Seyi Vibez ta ba da armashi. Inda a halin yanzu fa duka masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce duka social media, ta ruɗe. Bayan da aka hangi Seyi Vibez a arewacin Najeriya, inda ya shigo jihar Abuja. Inda suka je domin su lance wata mota. A gurguje bari saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ana ta tagging ɗina a wani bidiyo, ana cewa ga wasu mata fa a Kano sun yi aure. To ai bari in gaya muku abin da ba ku sani, matan mace ta auri mace a arewaci ba yanzu aka fara shi ba. Saboda haka ni na ma daina yaƙi da kamfanin Ɗan Malelan. Eh mana, na gani a ce yan fim, a ce yan TikTok, a ce yan waye, a ce yan waye. Wasu wanda ba, akwai wasu wanda da yawa ma wanda na san su sun yi aure da junansu mata biyu, kuma ba ma sa TikTok ɗin, kuma sa fim ɗin. Kun gane ba? Akwai wanda ba ma yan fim ba ne kuma ba yan TikTok ba ne, kuma wallahi sun yi aure, kuma suna nan mata ne tsakankaninsu, kawai suna nan su suna da aure. Kun gane? To ni na daina yaƙi da kamfanin Ɗan Malele. Eh, tunda na kowa ɗan iskan kanshi ne ko kowa a duniya ana nuna iskanci ne yake ci ko, to a ci gaba. Yauwa, ki je ki ɗan malilan ki, babu ruwana. Ki markaɗa wacce kike so, ki bar wacce kike so, wacce take so ta markaɗa, ba ruwana. Amma dai ƙarshen abin da zan gaya muku shine jikin mace yana ɓoye cuta, cuta mai ƙarfi, conquered one for shekara 1, shekara 2, har zuwa shekara 4. Jikin mace, mace za ta iya tana da cuta. Ƙwararrun likitoci da nake mu'amala da su sun gaggaya mana duk wannan abubuwan da nake gaya muku. To in mutum bai ji bari ba, zai ji horse. Eh, dan umarin uwashi zai ji horse. In ba za ku bar kamfanin Ɗan Malele ba, kada ku bari, ku ci gaba ku ji daɗin ku. Amma dai na san useless cuta, ƙarshe useless cuta ce za ta ki kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Hayya hayya, Kano State Material G Fresh Charlemagne. In kun ki jin ta Allah, eh mana, kwaji ta Kano State Material G Fresh Charlemagne. Ga CP on top, ga kuma Jabir. Eh, shage CP on top.
Sai da kai.
Dole kuwa. To ya gidan yarin? To ya gidan yarin?
Ga mun fito ai.
CP fa. Wai ya na ga kaman kun je gidan yarin nan ƙara lafiya kuke ne? Ni ba har yanzu ban san hanyar gidan
Ga lafiya ga wallahi, in ka je kamar biyu zaka zama. Kamar kai biyu tsaye ka sai ka kamo saman haka.
Jama'a, da Allah duka duka, da Allah mu zauna lafiya, da Allah.
Shine kawai.
Da Allah a zauna lafiya. Ni ba na son harkar fitina fitina fitinan nan, wallahi ba na so.
Fitina ba ta
Yauwa. Na ga wani mutum yayi wani bidiyo, dan tsaye mun da sound nan. Na ga wani mutum yayi bidiyo yana cewa wai ya kamata a kamo Aminu J Town. Shi da na tsaya na ce ni mai Aminu J Town din ya kuma.
G
Sai tsaya, sai na duba bidiyon da Aminu J Town din ya, sai na ga Aminu J Town shi magana da ya ce yayi rai bai fi rai ba.
Wannan
Ka gane? To me laifin rai bai fi rai ba? Irin an kashe Krista kuma an kashe Musulmi, shine abin da Aminu J Town yake nufi. Ka gane? To wani kuma ya bidiyo yana cewa wai saboda wannan maganar da Aminu J Town yayi, wai ya kamata a kama Aminu J
Ai ya ɗauka ma'aikatan yan gidansu ne ko jahili.
Fresh.
Wannan rayukan da aka kashe a Jos nan kawai sai dai Allah ya tsare, Allah ya ji kansu kawai gaba.
Kuma ai haƙuri a zauna lafiya.
Krista da Musulmin gabaki ɗaya, I love all of you. I love everybody.
Of course.
I love everybody. Ni ban san shi ma Aminu J Town ɗin yana son kowa da kowa. Wallahi nake gaya
Kuma shi fa maganar da J Town yayi fa, cewa yayi kamar yadda kuka ji raɗaɗin wannan matar da ke kuka, ya ce kamar yadda kika ji raɗaɗin zafin mutuwar ɗanki, su ma fa 'ya'yan musulmai, 'ya'yanmu, 'yan uwanmu da 'ya'yanku suke tarewa a hanya suna yanka suna kashewa, haka mu ma muke jin raɗaɗin nan.
Eh, haka, haka ya faɗa, haka.
Saboda haka rai bai fi rai ba.
Shikenan fa.
Kowa ya sani mu fa muna buƙata a zauna lafiya.
Kawai ai haƙuri a zauna lafiya, kowa na siya mutu.
Sannan
A zauna lafiya. Wannan rigima an jima ana yin ta, ai haƙuri ya kamata. Rai nawa aka kashe?
Yadda suke nuna cewar mu kamar rayukan 'yan uwanmu ba komai bane, to ku sani Duk rai rai ne.
Duka rai rai. Inda aka san rai ko rago
Kirista ne kai ko musulmi ne kai Ranka yana da amfani, yana da daraja a wajen Allah. Saboda haka kun kashe, an kashe muku. G-Fresh, abin da zai baka mamaki ko wannan faharin da aka kai, an kashe musulmai, an kashe kiristocin nan kuma a wuri ɗaya, wanda sun sani sun ba da gawawwakin 'yan uwanmu an binne su.
Allah ya kare, Allah ya kiyaye.
Amma kuma dan kawai J-Town ya yi magana cewar yadda kuke kashewa mu ma haka aka kashe namu, to me na
To da Allah ya haƙuri jama'a, hayya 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 hayya.
Second matter, my brother. You don't try today. Active activity. Thank you, my brother.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda G-Fresh ya yi fito yana ta soki burutsunsa a masana'antar TikTok, inda aka ga yana ta wasu surutai da ba su da kai balantana gindi. Inda a halin yanzu fa G-Fresh yana ta wasu irin soki burutsu, inda yake ta cewa shi fa duk wanda yake so ya masa asiri, to wannan asirin fa ba zai kama sa ba. Inda kuma dama kowa ya sani a kwanakin baya akwai rikicin da ya ɓarke tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh, inda ake zargin tamkar Sayyada Sadiya Haruna mata masa asiri. To a halin yanzu fa wannan sirri na G-Fresh, ko kuma dai in ce Sayyada Sadiya Haruna, asirin ta ya riga da ya tono, an kunce mata zani a kasuwa. Sannan kun ga yanda Seyi Vibez ya tattaki inda ya zo jihar Abuja domin a launching wata babbar mota, inda a halin yanzu fa kaf Najeriya, ko kuma dai in ce kaf Afirka, babu mai irin motar nan. To a halin yanzu fa za a launching ta a gobe insha Allahu a jihar Abuja. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.